أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 18 a wannan wata na Ramadan, hijira shekara ta 1443 insha Allah. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alqayyum ya taimake mu wajen karanta Ƙur'ani daidai da fassara Ƙur'ani daidai da aiki da karantarwar Ƙur'ani. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Alhayyu Alqayyum da yayi rahama, yayi jinƙai, yayi yafiya da gafara zuwa ga dukkan mahaifanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da mu kanmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haɗa fuskokinmu gaba ɗaya a gidan aljanna ta Firdausi. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala abubuwa da suka dame mu a wannan ƙasa ta Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan wani alkhairi Allah ta'ala ya ba mu. Fitintunu da suke faruwa, musamman wanda ke da alaƙa da zubar da jini, muna roƙon Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Waɗanda aka yi garkuwa da su, Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda suka rasu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda ke waɗannan laifuka, Allah ta'ala ya taɓa zuciyarsu ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita fitina da bala'i ya kare a kansu. Allah ta'ala ya kare mu da dukkan wasu sauran bayan Allah a ko'ina suke. Muna yau 18 ga watan Ramadan. Babu kokwanto muna dab da shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan insha Allah. Gabanin isa gare su, kar mu manta da falala da ke cikin wannan wata, musamman falala da ya shafi ‘yanta mutane daga wuta zuwa aljanna. Shi yasa muke addu'a kullum akan wannan, don a duk duniya ya tabbata a sunna babu wani abun da ke da daraja a wurin Allah kamar addu'a. Babu wani abun da ke da daraja a wurin Allah, ma akramu ala Allah min addu'a. In dai kana neman abun da Allah yake mutuntawa ne, koma bayan addu'a ne. Ka duba hadisi da ke cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 987 da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bayyana mana falala da albarka da alheri da ke cikin addu'a, musamman a wannan wata mai albarka, da kuma ‘yanta mutane daga wuta.
Yake cewa inna lillahi fi kulli yawm wa layla utaqa minan nar fi shahri Ramadan wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu lahu. A dukkan wuni da dukkan dare a wannan wata mai albarka na Ramadana akwai list admission da ake cirewa na mutanen da Allah ya ba su admission din shiga aljanna. A duk wuni akwai list da ake haɗawa a ce first batch, second batch, third batch, fourth batch, fifth batch, haka za a yi ta yi. A duk wuni ɗaya akwai list guda biyu. Akwai first admission, akwai second a dare, da rana a yi na farko, a dare a yi na biyu. Duka wannan admission ne, ba wai admission zuwa ga makarantar duniya ba, admission ɗin aljanna. Da Allah akwai admission da ya kai wannan daɗi? Idan muka yanzu mun yi azumi 17 da muka kammala, na 18 muke cikinsa yanzu, 17 da muka yi an yi list sau kaman daidai sau 34. Kuma Allah ta'ala ne kaɗai ya san adadin yawan jama'ar da ke ciki. Yanzu muna cikin wuni, a wunin yau za a yi na 35 insha Allah. In dare ya zo za a yi list na 36. Idan muka kai 29 na Ramadan, 29 muka kammala a ranar, to an yi list daidai guda 58. In mun yi 30 azumin Ramadana, to za a yi list sau 60, wato za a cire admission na 'yan aljanna sau 60 admission ɗin. Ba mutum 60 ba, sau 60. First batch, second batch, third batch, fourth batch, haka za a yi ta yi har sai an je batch na 60. Don Allah akwai bala'i da asara ne wuce a gama duk admission ɗin nan ba mutum bai samu aljanna ba? Akwai taɗewa ne kai wannan? So kuma haka za a yi, wasu daga cikinmu Allah zai sa su a lisan, Allah ya samu a ciki. Wasu kuma haka za a kammala ba su yi azumin ba, ba sa ci wanda aka gafartawa. Saboda me? Saboda azumin kawai yunwa da kishirwa suka sani, ba sa iya kiyaye bakinsu ko idonsu ko kunnensu ko hannunsu, ba abin da ya dame su. Wani a cikin azumin duk abin da za a yi na sharri, wani a cikin azumi ya fi sharri a rayuwarsa. A lokacin da ake shi kuma lokacin shi ne ya kai geji na sharri a lokacin da ake neman gafarar Allah. Na biyu kuma annabi ya ce a ciki duk wani musulmi yana da yaƙini akwai addu'a da idan yi a Ramadan Allah zai karɓe ta. Wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu lahu. Kowane musulmi yana da addu'a da in yi Allah zai karɓa. Me yasa muke rena matsayin addu'a har muka ɗauka wai addu'a wata karamar abaci? Sai mu kaskantar da kai mu roki Allah bukatunmu a ɗaiɗaikunmu da bukatunmu a matsayinmu na al'umma a ƙauyuka daban-daban, gari daban-daban, ƙasa daban-daban, duk inda ake ji na dama ce wannan wata Ramadana da mu shiga cikin admission ɗin aljanna, admission mai daɗi. Kuma in za a shiga ba wani school fees, babu tuition, ba kaza ba kaza, kuma babu remedials a aljanna. In ka shiga kawai ka shiga kenan. Allah ta'ala ya sa mu cikin yan aljanna. Allah ta'ala ya shiga iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gafarta musu. Ina fatan waɗannan kwanaki da suka sauran mu yi ƙoƙarin ganin in ma a admission ɗin baya ba a saka a wani batch ba, to na gaba dai nan ya zama kai ma akalla an baka takardan kabuli cewa insha Allah an saka a cikin yan aljanna ne. Sai mu yi ƙoƙari ko kwana ɗaya saura ana iya yin ƙoƙarin, bare yanzu akwai kwanaki insha Allah ta'ala guda 10. Kuma an zo addu'a muna baran addu'a. Na farko a yi wa mahaifanmu da suka riga mu gidan gaskiya, don Allah, don Allah, don Allah a taimaka da addu'a. Na biyu mu ma a mana addu'a. Bahaushe ya ce asara a rama wa kura. To a nan na kan gaya muku a rama wa mai tafsiri da mai jan baki a niyyarsu. Mu a niyyar mu za a saka, ba kura ba ne a nan. Mai tafsiri ne da kuma ana rama mai jan baki. Mafhum? Tayyib. A saka mana aniyar mu. Allah ya ji kan shaka ya ce wai in ka ji an ce mutum aniyarsa ta bi shi yana ta fada, to aniyar ce ba ta da kyawu. Wanda yake fashi da makamin an ce aniyar ka tafi ka, zai ce an masa mummunar addu'a, zai fushi, wato ni kake mummunar addu'a. Amma an ka samu mai tafsiri da mai jan baki kace aniyar su tafi su, to ai wannan kyakkyawar addu'a ne. Allah ta'ala ya sa aniyar mu tafi mu, inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Malam Ibrahim, akwai tambayoyi? Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina roƙon Allah ya da sunayensa tsarkaka ya ƙara wa malam lafiya da imani. Allah ya cikin iyaye da malaman malam, ya saka musu da gidan aljanna madaukakiya tare da sauran al'umma baki ɗaya. Wannan addu'a tana da zaki matuƙa da gaske.
Ina ƙaunar malam don Allah. To Allah da kake so na don shi ina roƙon ya so ka. Hakan yasa a duk lokacin da nake sauran karatunka nake jin nishaɗi da ƙarin takawa. Babbar magana. To mu ma Allah ya ƙara mana takawa ninkin ba ninki. Ita takawa ba ta yawa. Har mu rasu mu koma zuwa ga Allah muna neman ƙari. Bare irin mu da muke masaki. Allah ta'ala ya yafe mana. Inda muka yi daidai Allah ya karɓa. Tambaya ta ita ce, mace ce a duk wata in za ta yi menses sai ta yi ciwon ciki mai tsanani, wanda hakan ya sa sai ta sha Proxicam tabs tukun ta dawo hayyacinta, don tana ma fita a hayyacinta. Amma in har ta sha yana rage wasu kwanaki kamar kwana 1 ko 2 a cikin normal days da ta saba yi na al'ada. To za ta ƙirga normal kwanakinta ne ta yi wanka, ko za ta yi amfani da kwanakin da menses ɗin ya ɗauke? Ina yi wa malam fatan alheri shi da iyalansa baki ɗaya, a sha ruwa lafiya. To na gode, Allah ya saka alkhairi. A magana mafi inganci za ta fara sallah daga azumi ne daga ran da jinin ya ɗauke, ba sai ta jira kwanakin ba. Idan muka duba cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, mujalladi na 19, namba na 260, a ciki ya amsa tambayar nan. Ya ce dukkan mace da ta samu shan wani magani ko pills ko wani abu da ya takaita kwanakin al'ada, tana kwana 8 ko 7, yanzu da ta sha sai dawo kawai ta yi kwana 5 sai jinin ya ɗauke. Ya ce a ka'ida daga ran da ta daina ganin jinin za ta fara ibada. Saboda me? Saboda ba kwanakin ake cewa dole sun kai ba. Kwanakin ta nan ana ɗaukar su mafiya rinjayen kwanaki ne, amma ba wahayi ne ya ce dole sai ta yi 8 ba. Sai ce ran da ta daina ganin jinin al'ada, daga ranar shikenan sai ta ci gaba da me? Da yin azumi da sallah. Ya kafa hujja da magana da Allah ta'ala ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yatahharna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Wannan cikin Bakara aya ta 222. Kaga Allah ta'ala da ya ce suna tambayan ka akan jinin al'ada ya Rasulullah, ka ce musu ƙazanta ne, su nisanci mata a lokacin da suke cikin al'ada. Idan suka tsarkaka, kaga Allah bai ce in period din suka, sai ce in suka ga tsarki. Fa idza tatahharna fa'tuhunna, daga sun gama tsarki shikenan. Kaga in sun ga tsarki shine magana. So haka in kina kwana 8 ko baki sha wani magani ba, kawai wata ran sai ɗauke miki bayan kwana 4, to take kawai sai ki shiga da ibada ba sai kin sha 8 ba. Wannan shine ka'ida, dan ana kula da me da ɗaukewan ne, ba wai mene kwanakin da kika saba ba, don ayat ta fito da hukuncin a fili. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Tambaya ta ita ce, yaya matsayin mijin da ya ce wa matarsa ta tattara kayanta ta tafi gidansu, ya ce kuma zai turo mata da takardar saki ne, zai turo mata takarda ne na saki, amma bai turo ba? Na gode. Sannan wannan saki ne ko ba saki ba? Ok, wannan saki ne ko ba saki ba? A magana mafi inganci, in a yadda kika faɗan nan haka ya faru, to ba saki ba ne, har sai an yi mai, sai an tambaye shi. Idan muka duba cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni na Ibn Uthaymeen rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 13, namba na 76, ya amsa wannan tambaya din. Yake cewa annal kinayata la yaqa'u at-talaqu biha. Wato kinaya shine kamar a ce metaphor. Kinaya idan aka yi a magana, shika baya aukuwa, ya ce illa bi niyyatin, har sai an yi niyya. In ba a yi niyya ba sai aka yi kinaya, shika bai aukuwa. Kawo mutum ya ce jiki gidan iyayenki, wannan bai zama ya sake mace ba. In ya ce tafi ba na son ganin ki, a magana mafi inganci ya ce bai saku ba, don ya fara ba da fadar da cewa wasahi annal kinayata la yaqa'u at-talaqu biha illa bi niyyatin. Wannan shine kaulin maganarsa. Ita kinaya shika baya aukuwa har sai yayi niyya. Don haka a ka'idar musulunci, in mutum ya ce matarsa je ki gida, sai a kira shi, sai a tambaye shi, sai a ce me kake nufi da je ki gida? Da ya tashi magana sai ya ce shi abin da yake nufi niyyarsa shine ya sake ta, to a nan shika ya auku.
Idan da aka tambaye shi me kake nufi, sai ya ce a'a, shi ba shika yake ne ba, iya nufin ta je gida a mata nasiha ne, to shika bai auku ba. Saboda me? Saboda shika yana aukuwa da niyyar da miji yayi ne. So da haka kauli na kinaya shi kadai ba isa a kansa a ce aure yana nan ko ya lalace ba, sai da ɗauki al'asulu shine albaqa alal asl, sai a kaddara har yanzu ba za mu ce matarsa ba ne, ba za mu ce ya sake ta ba, har sai mun kira ta mun bincike, mun kira shi mun bincike shi, shin da ka koro ta gida shika ne? In ya ce shika ne, to a nan sai a ce to daga ran da ta zo sai a fara kirgenta na me, na idda. Inda ya zo sai ce a ba shika ba ne, to bai auku ba. To amma a nan cewa ai zai turo takarda, kaga bayan je ki gida ya ce zai sake ta. To in mutum ya ce zai yi, a musulunci ba a ɗauka yayin har sai yayin. Faɗan ba magana ba ne, ba hukunci ba ne, sai yayin. Sai ce zai turo takarda. In ya turo miki takarda, shika bai auku ba. In bai turo ba, har yanzu kina matsayin matar sai ran da ya turo. Idan kuma zaman ya ishe ki, ana iya kiransa a tambata, to ka ce za ka takarda ba mu gani ba. Sai ce a'a, daman ai takardar yana so sai rana kaza ne, ranar ba ta yi ba. To sai a jira shi a gani. In kuma ya ce takardar a'a ba ta shikan ba ne, shikan takardar a mata nasiha ne, to nan sai a ce shika bai auku ba, ko da ya turo takardar, kuma ko da bai turo ba, tun da ya yi bayanin da yake nufi. Ibn Usaymin rahimahullah sai ce kuma iya da muhimmanci mu riƙa kyautata wa mata da musu alheri, kamar da manzon Allah yake mana wasiya babu dare babu rana. Kar mu zama masu yin wasa da irin waɗannan abubuwa da ya shafi ibada ta aure. Mu zama masu mutunta mata, masu kyautata musu, masu haƙuri da kurakuransu iya gwargwado, da kuma nusar da su yadda za su gyara. Ya kafa hujja da kuma hadisin da manzo Allah ya ce istausu bin nisa'i khaira, hadisin Bukhari na 3331, da yake ina muku wasiya da yi wa mata alheri. Ya ja hankalinmu da cewa mu zama masu me, masu yi wa mata alheri. So irin waɗannan kalmomi ɗin a daina yin aiki ma da su, yana cikin muzantawa. In kana son a mata nasiha, ɗauke ta akan mashin ɗinka ko ka ɗauki mota ko abin da Allah ya baka, ku tafi gidan a mata nasiha. In ba haka ba, ka je ka gaya wa iyayen, baffa, wance tana kaza da kaza, na yi na yi ta gyarawa, ina son na turo ta, da Allah a ja kunnanta. To in ka zo sai ka ce to je ki gida, na riga na gaya baffa, ki je ki gan shi. To wannan yayi. Amma in ka ce kawai tafi, mafiya yawa idan ka faɗa sai ka sa iyayen a damuwa. A yanzu duk dattijon da yake zaune hankalinsa a kwance aka koro yasa gida baya samun nutsuwa. So kula ga wannan, wanda ya baka ɗaya akalla ya dace kar ka zama dalilin haurawan blood pressure ɗinsa, da Allah kada a hauran mar da jini. Maybe wani ma yana da ciwon shuga, ga hawan jini, sai a je duk a riƙe tashi a watan Ramadana. Waɗannan al'amura duka babu alheri a cikin. Mu zo masu haƙuri da juna. Duniyar nan da kake gani yar takaitacciya ce. Yadda duk haƙurin da ake ta ayi ayin nan fa daga mutum ya rasu ta ƙare, kuma takaitaccen lokaci ne, ba wani abu ne mai tsawo ba. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Yau za mu tashi insha Allah ta'ala akan tafsiri darasi na 18 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده، أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون ما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
آمين يا حي يا قيوم.
Za mu tashi kan aya ta 64. Jiya mun fara tafsirin da muka yi kwanan jeji. Yau za mu yi waiwayinta insha Allah, sai mu zo ƙarshen da ba mu kammala ba sai mu kammala, in lokaci ya bari sai mu shiga aya ta gaba insha Allah. Allah ta'ala ya ce kul ka ce ya ahalal kitabi, ya kuma abota littafi al-yahudu wan nasara, ta'alau ku zo, ana ba ku gayyata, ila zuwa ga kalimatin, wata kalma, sawa'in wacce take daidaitawa imen bainana wa bainakum, tsakanin mu musulmai da ku, Allah na abu da illallah, da kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kada mu masa tarayya da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma kada sashin mu ya riƙe sashi a matsayin ababen bauta koma bayan Allah. Bi ma'ana mu da ku mu yi tarayya, kar a bauta wa dan adam sai Allah. Fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimuna. In sun juya da baya ko in kun juya da baya, ka ce mu musulmai ne, mun sallama zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan aya tana karanta da mu kamar da muka fara bayani mai tsawo akai jiya, cewa ana iya munazara da ahlul kitab, shine a zauna a fahimci juna, ko kun ce kaza addinin ku, mun ce kaza, da kyautata lafazi da kyakkyawar magana ba tare da an fita a bisa ga abin da shari'a ya ce a yi ba. A cikin nutsuwa sai a duba ƙarfin hujjan da kowa ya kawo. Idan aka yi wannan, ana neman fahimtar gaskiya. Gabanin a tashi a wurin, Allah zai fahimtar da gaskiya da yadda nasara na jiran suka samu fiyayyen halitta a sanatul wufud, shekara ta 9 bayan hijira, ya ba su hujjoji da sun fi shurin masaki. A cikin wufud da suka zo, akwai wanda sun ga gaskiya karara sun karɓe ta, akwai wanda sun ga gaskiya sun ƙi me, sun ƙi karbanta. A cikin sanatul wufud akwai wanda sun karɓa, akwai wanda ba su karɓa ba. Me dalili? Saboda ita shari'a ta Allah ne subhanahu wata'ala. Don haka sai ke cewa ku zo zuwa ga wata kalma sawa'in bainana wa bainakum, da take daidaita tsakaninmu da ku. Wata kalma aka ce, wace ce kalmar? Shi ne Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa mu da ku sai Allah. Mu zo mu tabbatar da Allah ne kadai abun bauta. Idan muka yi tarayya akan wannan, to kalmar da mu da ku ta da mu abu guda ɗaya. Saboda me? Saboda al-islamu ya jubbu ma qablahu wal tawbatu tajubbu ma qablaha. Shi musulunci yana kankara dukkan aya da aka sheke a bayansa. In mutum ya tuba zuwa ga Allah, kuma wannan tubar na kankara dukkan wani abin da ya faru gabanin ita. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah na abu da illallah, da kar mu bauta wa kowa sai Allah. Na biyu, wala nushrika bihi shay'a. Wala nushrikan nan yana ƙara fassara ne na mai Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah. To kuma sai aka ƙara fassara shi da wala nushrika bihi shay'a, kar kuma mu yi wa Allah tarayya da wani abu. In mun bauta mar shi kadai, kaga da a nan aka tsaya ya isa yi. Saboda me? Saboda akwai annafi wal ithbat. Kalmar shahada tana faruwa ne da korewa da tabbatarwa. Kace la ilaha, babu abun bauta, ka kore, illallah sai Allah, to ka tabbatar. Kaga a nan da kace Allah na abuda, kar a bauta wa komai, shine korewa, illallah kuma shine sai Allah, to shine tabbatarwa. Amma saboda me? Saboda wahalar gane shirka, sai Allah ya ƙara ce musu wala nushrika bihi shay'an, kada mu masa tarayya da wani abu. Na'am, kada mu yi wa Allah tarayya da me? Da wani abu. Kar mu yi wa Allah tarayya da wani abu. Wala nushrika bihi shay'an, kar ayi wa Allah tarayya. Me yasa aka kira tarayyan a nan ba amma kira tauhidin ba? Saboda babu aikin da ba abin da ke bata aikin mai aiki irin shirka. Duk duniya babu wani laifin da dan adam zai wa Allah da ya shirka. Shi yasa dukkan wani zunubi a duniya Allah yana iya yafe shi in ya ga dama, Amma shirka matuƙar an mutu a kanta, ita wannan Allah ta'ala ya bayyana haihata haihata ne. Don haka shi yasa hatsari a rayuwa a Qur'ani in kana karanta za ka ga babu wani zunubin da Allah yake nuna fitinar mutum ya fada a cikinsa kamar a ce yayi wa Allah shirka da wani abu. Allah yana kishin ya halicce ka, ya halicci iyayenka, ya baka lafiya, ya yi ka ɗan adam, ya kula da kai har ka girma, kuma ka zo ka ce wai ba shi kaɗai dace a bauta ba, shi ɗin nan bai kai ba, sai an haɗa shi da wani abu. Ba ai ba ai adalci ba. Ke sa Allah ta'ala baya son shirka. Ƙara makaɗan ba mu misali akan shirka ko da gabanin mu.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ya isa haka aika. A'a, laifi na ne da wancan misali ɗaya ko biyu ba na bashi. Da wannan barin barko ku amsa. Aya ta farko barin ba ku sura na farko da na biyu suna cikin Suratul Nisa. Ta uku tana cikin Suratul Ma'ida. Ta huɗu tana cikin Suratul Luqman. Ta farko, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Ita ce ta farko gabanin ta biyu. Aya ta nawa ce? Aya ta 48. Allah ya biya ka da gidan aljanna. Sai ta biyun ita ma tana cikin Nisa'i. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Ita ma tana cikin Nisa'i. Banda kai ustaz. Aya ta nawa? Aya ta 116. Allah ya maka albarka. Ta uku tana cikin Ma'ida. Ƙarshen ayar shine muhallu shahid: innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. I hope dai baka buɗewa ko? Ita kuma tana ina? Eh? O buɗewa yake ko? A to ai ban ce a buɗe Qur'ani. A faɗa da ka yadda kowa yake. To wannan tana nan ta 72 ne a cikin Suratul Ma'ida. Ta ƙarshen kuma muhallin shahid shine inna shirka la zulmun azim. Ƙarshen aya ta 13 a cikin Luqman. Ina gani duka sun zo su huɗu ya kawo ko? To nan gaba sai in ce misali ɗaya ko biyu. Ina ga sai mu zan takaita wa kaina wahalar. A waɗannan ayoyi, ayar farko Allah ta'ala yake cewa Allah baya gafartawa wanda ya matarayya da wani abu. Amma wani zunubi ko ma bayan shirka Allah yana iya gafarta shi. Wanda ya yi wa Allah ta'ala shirka, hakika ya ƙirƙiri zunubi wanda yake mai girma. A aya ta biyu Allah ya ce Allah baya karɓan ibadar wanda ya masa shirka, yana gafarta zunubi koma bayan wannan. Wanda ya wa Allah shirka to ya bata bata wacce take mai nisa. A ƙarshen Ma'ida ta 72 ce innahu may yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Duk wanda ya wa Allah shirka to a ce masa Allah ya haramta masa aljanna.
Ita aljanna haramun ne a gare shi, makomarsa wuta. Ai ko cewa aka yi an haramta aljanna, bala'i ya kare a wurin. Amma sai aka ce kuma me? Wa ma'awahun nar, kuma makomarsa ita ce wuta. Wa ma lil zalimin min ansar, azzalim ba su da mataimaka. Azzalimuna ay al mushrikuna. In baka gane ba, ɗauko aya ta 13 da ya kawo ƙarshen Luqman: inna shirka la zulmun azim. Shi shirka shine zalunci wanda yake mai girma. Waɗannan ayoyin ke nuna mana fa duk abin da za mu gaba da shi na laifi ga Allah, kar mu je gaba ga Allah muna mushrikai. Kar mu je gaba ga Allah a same mu da shirka, musamman a shirkul akbar, shirka mai girma, shine musawatu ghairillahi billahi fima huwa haqqul lillahi. Daidaita Allah da wani Allah cikin haƙƙin Allah shine shirka. Ko a ɗauka ɗan sihiri zai iya, ko matsafi zai iya, ko kaza kaza zai iya, ko kana ganin wani aikin da Allah zai iya, sai kuma kace wai ɗan adam zai yi kaman Allah ko wani abu da ya kama da haka, ko kuma wata ibada da Allah kadai ake yi wa, sai ka tafiyar da ibadar zuwa ga wani Allah. Wannan duka ya shiga cikin shirka wanda yake mai girma. Akwai shirka karama, shine yin abu ba don Allah ba, ko ka yi riya aiki. Wannan hatsari ne, bala'i ne, amma ana kiransa karamar shirka. Wannan bai cire mutum a cikin addininsa, sai dai shi ma zunubi ne mai girma. So da haka, ala ayi halin, babu wani zunubin da ke da girma a wurin Allah idan za ka gamu da Allah kamar shirka. Duk kuskuren ka, kar ka yadda ka bari shi dan yau da ka zama mushriki. Allah ta'ala ya kare mu daga shirka. Waɗanda suke fadawa, Allah ta'ala ya kare su. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Na'am. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kuma kada mu bari sashin mu ya riƙe sashi a matsayin arbab, abubuwan bauta ko ba bayan Allah. Kar mu kuskura mu bar wani sashi ya riƙe sashi a matsayin abin bauta ko ma bayan Allah. Shine kar a yadda a dan adam a ɗauke shi a matsayin Allah. Kar a kuskura ya zama akwai hukunci, Allah kaɗai ke da iko na me, na hukunci, ya ce a bauta masa, a bauta masa. Akwai matsala mai sauƙi da mutum zai iya gani, amma sai da kai zuwa ga shirka. Misali, Sheikh Sayyid Tantawi akwai lokacin da yake muhadara a Masjidil Haram tun yana karantarwa a Saudiya. Wata mace sai ta tambaye shi, take cewa ta yi shekara guda ba ta yin wankan ibada ta shafa ruwa a kanta. Saboda me? Saboda tana zuwa ana mata gyaran gashi, ana shafa mata abubuwa na mai akan gashin. In aka shafa mata, sai a ce mata kada ta saka ruwa a kan. Sai ya ce to kaga wannan in ba a yi sa'a ba yana iya kai ta ga shirka. Me dalili? Saboda Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum wa hum yaqulun la tamsahu bi ru'usikum. Shi Allah ya ce a yi shafan kai, sai mai gyaran gashi ta ce kada a yi, sai aka bar na Allah aka yi na ta ce kaga shirka ta auku. Kaga kenan abu ne mai sauƙi da in aka yi rashin sa'a sai jefa mutum ya mai da shi mushriki. Kuma in mutum ya je filin kiyama da shirka mai girma, wallahi ya shiga uku. Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan zunubi, musamman yi wa Allah shirka. Na'am, don haka fahimta wallau fa qulu shahadu bi anna muslimuna. Idan suka juya da baya suka tafi suka iya da ko kuka juya da baya, in su ne a matsayin abokanan ga zance suka ƙi karɓan gaskiya na abauta Allah shi kaɗai, to nan sai ku ce lakum dinukum waliya din. Mu addinin mu shine ga abin da Allah ya ce, ku shaida mu musulmai ne. Musulmai ma'anarsa shine waɗanda suka sallama al'amarinsu gaba ɗaya zuwa ga Allah. In ya ce mu yi, mu yi, in ya ce a bari, a bari, shine zama lafiya. Duk ran da ka waye gari ba ka kalubalanta hukuncin Allah, to ka huta. Amma kar ka zama wai kana tunanin hukuncin Allah yanzu tsoho ne. To abin da ke ba da tsoro yanzu, mun waye gari a cikin society da ƙasar mu Najeriya ta canja da yawa a cikin shekara 15 zuwa 20. Akwai zangon da ana sallamawa iyaka, yanzu mun kai matakin da idan kana ga wasu suna debate ko suna argument akan matsala, matsalar ta addini ne, amma wanda ya ce abi Allah sai zama shi ne abin tausayi, shi za a zaga, shi za a aibata, shi za a yi wa izgili. Kawai ka ce kaza ɗin nan fa addini bai yarda, ce ka ga masu addinin kaza. Kuma fa abun nan yana cikin Qur'ani kuma yana cikin hadisi, kuma mun amince da Qur'anin nan littafi ne na Allah. Fala ilaha illallah. Wallahi wannan abu yana bani tsoro. Ya zama wai wanda ya ce abi Allah ana kawai musu cikin abokanai ko da kawaye, kawai wani sai shigo sai ce kaza fa Allah ya ce haram, to ka gansu ka ga kaza kaza, shikenan ya zama abin tausayi. Kuma sai a ci mutuncin sa wai bai wai dan ya ce Allah ya ce. Dan Allah, wanda ya ce Allah ya ce, ko kara bai dace a masa ba, in ma ƙarya ya tukunna sai a tabbatar da ƙaryar tasa.
Duk yadda mutum ya karyace Allah ce, in dai Allah ya ce, wallahi za mu sallama. Amma yanzu damuwar tamu shine muna neman hujjar Allah ya faɗa. Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa idan mana hatsarin shirka da girman Allah, ya ce da ina da gaskiya na yi rantsuwa da wani Allah, wallahi wannan ya fi bani tsoro da hatsari akan na yi rantsuwa da Allah akan ƙarya. Gare ya kalli wannan a kuskure, abin rekodin ne, ya ce wannan wallahi lemo ne, shi ya fi sauƙi tunda da Allah ya rantse, da ya ɗaga ya ce wannan rikoda ne, wallahi ya ce wannan rikoda ne, na rantse da rana. Kaga abin da ya faɗa gaskiya ne, amma sai rantsuwa da ba Allah ba, ya ce to wannan ya fi bala'i. Bala'in ya fi girma da ka kira kuma abin da ka faɗa gaskiya ne, amma sai ka rantse da wani Allah. So gara ka rantse da Allah akan kuskure, a nan ba ka yi shirka ba, amma lokacin da ka ce wannan rikoda ne, ka rantse da rana, to shirka ta shiga ciki. Amma in ka kalli wannan sai ka ce ka rantse da Allah lemo ne, kaga ba ka yi shirka ba. Mun fahimci magana? Gara ka rantse da Allah a kuskure da ka rantse da wani Allah akan gaskiya. Saboda rantsewa da Allah akan kuskure ba shirka ba ne, rantsewa da wani Allah akan gaskiya kuma yana kaiwa ga shirka. Allah ta'ala ya kare ni da ku da ku gaba ɗaya daga shirka. Na'am.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟
Ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, me yasa kuke ta husuma da jayayya da musu cikin Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, kuma fa ba a saukar da at-taura da injila ba sai bayan Annabi Ibrahim. Afala ta'qiluna, don Allah ba za ku yi tunani da ya dace ba? Dalilin saukan wannan aya, kamar yadda sahabi Abdullahi ibn Abbas ya faɗa radiyallahu anhu, shine al-yahudu wan nasara suke ta musu da kace nace da juna. Al-yahudu suka ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ne, an-nasara su ma suka ce Annabi Ibrahim ba nasare ne, inda Allah ya ba su amsa da ma kana Ibrahim yahudiyyar wala nasraniyyan a aya ta 67 a nan gaba ga kaɗan kenan ba. Duka sai suka ce Annabi Ibrahim nasu ne, bai yahude ne. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, me yasa mutum yake kafa hujja da abin da bai gani ba, bai karanta ba? Me dalili? Annabi Ibrahim ya zo ya yi zamani da shekaru aru aru tukunna Annabi Musa ya zo da attaura. To ta yaya aka yi wanda ya rigayi Annabi Musa kuma ya zama shi ne mabiyin Annabi Musa? Akan me? Kuma ba fa irin halin Annabi Isa da aka ɗauke aka ce me bal rafa'ahu Allahu ilayhi ba, ba wannan ba. A'a, matsala ce cewa Annabi Ibrahim ya yi zamani ya wuce, kuma Annabi Musa ya zo, sai aka ce Annabi Ibrahim shi ma ba Yahude ne. Da Allah ya yi adalci. Yanzu ka zauna ne sai ka kirkiri wata ƙungiyar ka, sai ka ce sunanta Jam'iyyatul Muslimina, sai ka zo ka ce mana to wallahi Shehu Usman dan Fodiyo ma dan ƙungiyar ka ne. Sai mu ce a ta za a yi haka? Shehu Usman ya wuce shekara kaza, maybe gabanin a haifi babanka, babanmu, kuma a haifi kakanka da kakanninmu ya wuce. To ta aka yi kuma ya zama dan ƙungiyar da aka yi ta a yanzu? Ai zamanin ba ne ba ne. Shi yasa ba ka iya da'awa ga wanda ya rigaye ka kace yana cikin tafiyarka, sai dai ka iya cewa a bisa ga fahimtar mu irin wannan abin da muke haka Shehu Usman dan Fodiyo shi ma yayi, amma ba za ka ce shi memban ka ba ne. Sai dai ka ce fahimtar da muke kai, in ka duba takaddunsa da rubuce-rubucensa kaman Ihya Sunna, kaman kaza da kaza, mun fahimci abin da muke kan nan shi ma akan haka yake. To wannan babu kuskure. Amma ka ce shi ma dan Jam'iyyatul Muslimina ne, to kuma ta ina zama dalili? Yanzu kai jam'iyyar ka shekara 5 da ya wuce, shi kuma ya wuce shekara sama da 100, to ta aka yi zama yana ciki? Mafhum? Tayyib, to ne ita ce irin amsa da Allah ya ba su. Idan muka duba kuma Annabi Isa alayhi salam, shi ko fa ya zo bayan Annabi Musa ne. Duk da hadisai ingantattu ba su kawo magana akan hakikanin tsakaninsu ba, sai dai muka duba Fathul Bari na Ibnu Hajar rahmatullahi alaihi, Min babin misal, kaman mujalladi na 4, namba na 441 zuwa 446, ya yi magana cewa tsakanin annabawa an samu tazara da yawa, kuma da ya tara hanyoyin hadisan sai ce suna iya kai a matsayin hasanun. Haka Sheikh Muhammad Nasir ya tabbatar da haka, cewa misali tsakanin Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim kadai akwai karni ɗaiɗai guda 10. In ka ɗauki karni a matsayin shekara 100, to kaga an samu shekara 1000 tsakaninsu. Tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa akwai shekara 1700. Tsakanin Annabi Isa da haihuwarsa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai shekara 599, a wata riwayar shekara 600. So da haka Annabi Isa ya wuce fil azal, Annabi Musa ya zo bayansa. Sannan Annabi Musa ya wuce da shekara 1700, Annabi Isa ya zo. To ta yaya aka yi wanda ya rigaye su da shekara da dama kuma ya zama wai shi membansu ne? An yi adalcin magana? Shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya ahlul kitabi, ya ba abota ni ba littafi, lima tuhajjuna, me yasa kuke ta jayayya fi Ibrahim, cikin al'amarin Annabi Ibrahim? Tuhajjuna ai al-khusuma ne, daga kalmar menene? Al-hujjatu ne, na hujja. Sai aka ce tuhajjuna. Me dalili? Saboda in mutane biyu suna husuma da juna, suna kace dace, kowa yana nuna hujjarsa ta fi ƙarfi. To shine kai kana ba da hujja, shi yana bayarwa, sai aka ce lima tuhajjuna. Kalmar lima me matsayinta a nahawu? Asalin li ɗin nan harafi ne na jarri. Lima ɗin nan kuma asalinta lima ne, lima. Saboda shigan wannan sai aka yi me? Sai aka goge alifin din nata. Shine majrurun bi hasbi ish? Bi hasbi alif. Maimakon ya zama li na kisira da ma a gaba, sai aka ce lima. Lima tuhajjuna fi Ibrahima, me yasa kuke ta musu cikin al'amarin Ibrahim? Wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, kuma ba a saukar da attaura da Linjila ba sai bayan Annabi Ibrahim. To ta yaya aka yi kuma ya zama shi mabiyin attaura da Linjila ne kai tsaye, kuma ku ce shi bana cikin tafiyar ku? Mafhum? Tayyib. Kalmar attaura da Linjila, waɗannan takardu guda biyu, a magana mafi inganci, kusan a abin da ya bayyana a nassosi, bayan ƙur'ani babu littafin da aka saukar da a zahiri ya kai su daraja. Attaura ita take bin ƙur'ani, Linjila ke bin attaura. Kuma abu na biyu, kusan kana iya cewa a dukkan al-kutubu samawiya bayan ƙur'ani, duk da taharifi da aka yi aka samu canje-canje, babu wanda burbuɗinsu ya saura yanzu ake gani a duniya banda taura da Linjila. Tare da cewa kana iya cewa akwai ayoyin da za su goyi bayan ka a ƙur'ani, akwai hadisai da yawa da za su iya goyi bayan ka ce dukkan annabi ko manzon da Allah ya turo zuwa ga duniya, kana iya cewa babu wanda Allah bai bashi littafi ba. Dukkan waɗannan annabawa da manzai da muka kira sunansu tun daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima, aya ta 83 a cikin ina? Cikin An'am, zuwa 84, zuwa 85, duk waɗannan za ka ɗauka kowanne Allah ta'ala ya ba shi littafi. Amma ban da attaura, Linjila, gabanin su ƙur'ani, suhufi Ibrahim, suhufi Musa, akwai littafin da aka kira shi da kuma wa'atina da Zabura? Bayan waɗannan ba wanda aka kira suna kai tsaye. An kira ƙur'ani, an kira attaura, an kira Linjila, an kira Zabura, an kira suhufi Ibrahim, an kira suhufi Musa. Sauran ba a ma kira ba, amma kuma kana iya cewa dukkaninsu Allah ya ba su littafi, amma burbudin takardun ma yanzu ba a gani. Tsara ma za ka yi ba mu misali, amma kar ya wuce biyu yanzu.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله.
To, na gode ya huda shadda. A cikin Suratul Hadid aya ta 25.
Laqad arsalna rusulana bil bayyinati. Allah ya ce hakika mun aiko manzanninmu da bayyinat, bayyanannun hujjoji. Sai ce wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan. Mun saukar musu da alkitaba, littafi, kaga sai ce wal mizan, kuma manzannin ya kira. In ka koma Bakara ma ya ce kanan nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitab, a aya ta 213 a Bakara misali. Kaga duka wannan sai bayyana mana ya saukar musu da mai da littafi. Don haka in ka ɗauko wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina, har zuwa ƙarshe. Idan ka hada su, kowanne Allah ta'ala ya bashi littafi. Amma banda waɗannan guda biyar, ko in yayi yawa ka ce shida. Me yasa nace biyar ko shida? Wasu ka ce Attaura shine sufi Musa, wasu kuma suka ce a'a, Attaura daban, sufi Musa daban, shi guda biyu aka bashi, ba a kira sauran ba, duka sun ɓace. So wannan ke kara bayyana maka bayan Qur'ani, Attaura da Linjila suna cikin alkutub as-samawiyya da Allah ta'ala ya sa aka samu burbudin su. Yanzu kace kana neman burbudin asalin Zabura, ka haɗu da aiki, mafiya yawa sai dai a yaudare ka. In kace kana neman suhufi Musa, in ba kuma shine Attaura ba, ka haɗu da aiki. To sauran kan ma sunayen Allah ta'ala bai faɗa ba, saboda me? Saboda Allah yakan ba mu kaɗai iya abin da muke buƙata ne mu bauta masa. Abin da bai da ba mu da buƙata ba sai an cika mu da shi ba, saboda hikima da rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala zuwa gare mu. So da an saukar da Attaura da Linjila ne bayan Annabi Ibrahim ya wuce da sufi Ibrahim ɗinsa, littafinsa kenan suhuf. To ta yaya aka yi kuma ya zama shi Annabi Ibrahim yana cikin Yahudu ko Nasara bayan ya riga Yesu? Haka baya yiwuwa. Shi yasa idan muna ko magana ne na ilimi ko a wa'azi, kar mu wuce gona da iri wajen faɗan maganar da bata dace ba. Akwai misalai da dama, sai dai ba buƙatar da kawo su, za a iya ganewa. Illa min ba'dihi, sai bayan Annabi Ibrahim Attaura da Linjila suka zo, sai Allah ya ce afala ta'qiluna? Dan Allah yanzu ba za ku hankalta ba? Afala ɗin nan istifhamul inkari ne, istifhamul inkari, wato tambayar inkari, ana challenging ɗinmu ne. Mafhum? Ana inkari, ba za ku hankalta ba? Me yasa za a yi Annabi Ibrahim ya wuce shekaru da yawa kuma a zo a ce shi a cikin addinin ku yake ko kuma a cikin mabiya littafin ku yake? Haka ba zai ma'ana ba. Wannan cewa afala ta'qiluna, malamai suke cewa hujja ce mai ƙarfi cewa musulunci yana ba wa hankali muhimmanci. Akwai dalilai biyu. Dalili na farko, ita shari'ar musulunci ba ta ma aiki akan mahaukaci. Mahaukaci azumi ya faɗi a kansa, sallah ta faɗi a kansa, matuƙar hauka ce ta samu na jarrabawa don Allah, duk sun faɗi a kansa. Saboda me? Saboda kama zama an ɗora maka shari'a sai kana da hankali. Na biyu, idan Allah ya yi magana a Ƙur'ani a cikin ayoyi da yawa, sai kaga ya ja hankalin mu, shin ba ku da hankali ne, ba za ku kula ba? Ko akan wa'azi ya ce a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun? Aya ta 44 a cikin Bakara. Afala ta'qilun? Saboda me? Saboda addinin na masu hankali ne. Gaba ta gaba kuma shine dole mu amince da cewa duk yadda muke da hankali, hankalinmu bai kai mu iya hukunci da hankali akan Qur'ani ko hadisi ba. Kuskure ne ka ɗauka kuma yanzu tunda an ce ana mutunta hankali sai ka mai da wai hankali ya fi Ƙur'ani da hadisi, wannan kuma halaka ne. Idan ka ɗauka hankalinka shi zai yi hukunci akan Ƙur'ani da hadisi, to kana nufin hankalinka ya fi waɗanda suka saukar da wanda ya saukar da Ƙur'anin ko kuma wanda ya faɗi hadisin kenan. Shi ne hukuncin da kake yi. So daka dole duk hankalinmu mu san hankalinmu bai kai hikima ta Allah ba. Duk hankalinmu bai kai hankalin da Allah ya ba wa annabin da ya aiko zuwa gare mu ba. Don haka ana aiki da hankali, amma da sharadi shine hankalin kada ya ci karo da shari'a. In ya ci karo da shari'a, to hankalin ya zama tabuwa. Shi yasa Bahaushe ya ce wai shari'a me sabanin hankali, ni kuma nace shari'a wuce hankali. Ita ta yi fintin kawwa hankalin ne, ba ta saba masa ba ne. Ita shari'a ba ta saba, sai dai hankalin naka iya da limit, akwai inda bai kai ba. Kakanninka da suka wuce shekara 80, 100 misali, ai baka fi su hankali ba. Amma yau idan ka taso su suka ga yadda ake mobile phone, Babu wani waya a jiki, kawai a kira telefon ko yadda ake intanet suka gani a duniya, sai su ce sihiri ne. Ai ba ka fi su hankali ba su mai dalili, saboda su ba su ga abin ba ne, kai ka gani. Abun ya wuce hankalinsu. In ka ɗauki takardun magabata shekara 700 suka aka yi maganar technology, sai a ce sihiri. Akwai takardun da an fassara technology da sihiri. Saboda me? Saboda ba su shaida abin da muka gani ba. Kawai ka tashi tabi'ai ka ce musu mutum ya tashi daga nan Abuja zuwa Jidda kilomita 4,000, ya ji a awa 4. Yau ya tashi ya yi sahur a nan, ya wayi gari ya yi azahar a nan, kuma ya sallar magariba a Jidda, sai a ce a wannan sihiri ne. Kaga bai saba hankali ba, sai dai ya wuce abin da su suka shaida a zamanin su. So da haka dole mu amince, in dai dan adam zai zo da technology ya wuce ilimin waɗanda suka rigaye mu shekara 100 ba su sani ba, kuma mu ba dan mun gani wani abu sai mu karyata. To ya dace mu iya gane cewa in dai dan adam irinmu mai ba haya a ciki wannan, to ya kuma ga Allah subhanahu wata'ala da shi ya dan adam ɗin. Shi yasa dukkan aƙida da take ba wa hankali muhimmanci fiye da shari'a, to akwai kuskure a cikinta. Akwai aƙidun da sai a ce wai hankali wai yana gaba da ayar Qur'ani, kuma hankalin nan kai ka san gajartaccen hankali ne, tunda ko a duniyancin kana da abokanai, wata ran kuna iya kaddara wani abu ka fi su gaskiya, wata ran kuma su fi ka gaskiya. Ashe ke bayyana maka tun a duniya a tsakaninmu mu ɗan adam ɗin ma hankalin wani a wani lokaci ya fi na wani. Naka addini yana ba wa hankali muhimmanci, kuma yana son duk abin da za mu yi, mu yi tunani, mu zama masu hankali. Shi yasa ba a so mutum ya zama mai gaggawa a rayuwarsa. Duk abin da za a yi kada same ka da kawai ci da zuci da gaggawa kake. Ana so ka nitsu, ka yi tsam a matsayinka na musulmi, ka duba abun nan ya dace ko bai dace ba, matsayin sannan ya yi ne ko bai yi ba. Iya da matuƙar muhimmanci. Shine al'ana, ka zama mai bin abu daki-daki, kar ka zama mai ci da zuci. Saboda mai? Saboda hankali iya da tasiri a cikin al'amarin yau da kullum, ya iya guiding ɗinka. Shi yasa za ka ga a yanzu ana maganan a duniya ci gaba, kana neman aiki ne ko kuma ka iya aiki ne, sai a ci abubuwan da zai taimaka maka su ne ake cewa soft skills. A ciki akwai critical thinking, aiki da hankali ne. Akwai analytical thinking, aiki da hankali ne duka a cikinsu. Creativity, aiki da hankali ake zuwa da creativity, sai ka yi tunanin me za ka yi creating. Innovative ideas, in babu hankali duk ba za ka zo da su ba. Collaborative skills, duka sai kana da hankali. Project management, sai da hankali ake iya yin su. So duka soft skills da yau a duniya ake tinkaho da su, in mutum bai da tunani da hankali da bin abu mataki-mataki, ba zai iya fahimtar su ba, kuma duk abin da ya sai ya yi da na sani. Shi yasa addini yana ba wa hankali muhimmanci a cikin taking decision da za mu yi, amma kuma dole mu amince hankalinmu bai kai Qur'ani da sunna ba. Inda muka ga Qur'ani ya ce kaza, hankalinmu yayi kaza, sai mu bi Qur'ani, mu bi hadisi ingantacce, mu bar hankalin. A hankalin zai gane gaskiyar shi ma ya bi ta, insha Allah ta'ala. Bismillah.
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ha antum, ga kunan, ha'ula'i, ku caɗin can, hajjajtum fi ma lakum bihi ilmun, kun kafa hujja cikin abin da kuke da shi na ilimi a cikin littattafan da Allah ya baku. Al-yahudu sun kafa hujja da at-taura, an-nasara da Linjila. To falima, kuma me yasa kuke me tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? Me yasa kuma kuke kafa hujja kan al'amarin Ibrahim wanda ba ku da ilimi a cikin sa? Zamanin ku ba dai ba, ba ku karanta littafin sa ba, iya abin da ga muku a kansa shi kuka sani. Me yasa kuke magana akan abin da ba ku sani ba? Lima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, amma ku ba ku yi me ba, ku ba ku sani ba. Ha antum, ai ga kunan, ha'ula'i, kaga haɗin nan littanbih ne, wato irin ai me a ja hankalinka, ana tanbihi, ana nusar da kai cewa kai bawan Allah ka kula ba, shine ha, ana tanbihi ne.
Antum ɗin nan kuma ya zo a matsayin damirul fasl ne shi ma. Ha antum, ha din shi ma wannan menene? Tanbihin ne. Ula'in kuma shine munadi, ana kiran ku, ku ba da hankalinku ku fahimta mana. Me dalili? Saboda kuna kafa hujja da abin da kuke da ilimi a cikinsa. Hajajtum fi ma lakum bihi ilmun, duk abin da kuke da ilimi kun kafa hujja. Al yahudu sun buɗe Attaura sun karanta, eh, tasu ne, sun fahimta. Annasara sun buɗe Linjila sun karanta, eh, shi aka saukar musu. To amma kuma me yasa za ku riƙa musu kan al'amarin Annabi Ibrahim da ya rigaye ku, kuma ba a ba ku littafinsa ba, kuma kuna magana fiye da abin da aka gaya muku a takardunku? Shine walima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun. Saboda babu rashin tunani a duniya shine mutum ya sa kansa cikin abin da bai shafe shi ba, bai fahimce shi ba. Kuma wannan a yau shi yake cinye lokacin mafiya yawan al'ummar mu, musamman mu a Najeriya da Afirka gaba ɗaya. Sai mu zauna mu yi ta musu kan abin da kwata-kwata ba mu fahimce shi ba kwata-kwata. Shi wanda ya fara maganar bai fahimta ba, wanda yake inkari bai fahimta ba, mai goyon baya bai fahimta ba. Sai a yi magana dukka ba wanda ya fahimci komai, kuma sai a zauna har a yi gaba, a yi zage-zage. In a social media ne, wane ya unfriending wane, wane ya kaza, shikenan kuma an daina magana da juna. Sannan duka ciki ba wanda ya fahimci matsalar. Kaddara ma an fahimta, matsalar nan ba ta da wata alaƙa ƙwaya ɗaya mai amfani a duniya ko a lahira. To wannan fa shine rashin tunani da Qur'ani ya magana, shine afala ta'qiluna? Me yasa ba za mu gane muhimmancin mu yi abu da zai amfane mu ba? Abun da bai da amfani gare mu, duk irin hadisan da muke da su, ba za mu fahimce su mu yi aiki da su mu tsaya a kansu ba? Kar ka ga kan ana magana ta kai ma sai ka sa baki, ai ni ma kaza ne ce, a to wani ma ce kaza. Ba a haka, ka nutsu, ba da lokaci ya so ma mai amfani ne, lokaci zai magani sai gaskiya ta bayyana. Amma in kai gaggawan magana, to sai ka zo kana da na sani. Lokacin da aka yi shekarar sanatul wufud, mun yi magana, sahabbai da yawa sun tattaho wajen fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A lokacin an samu wani sahabi mai suna Ashakhu bin Abdul Qais, wasu manzo Allah da mutane da yawa, shi ya zo da wasu kaya a cikin jakarsa. Da suka zo suka fara tambaya, kaza kaza su ce kaza, kaza kaza su ce kaza. Manzo Allah yana kallon Ashakhu bin Abdul Qais, shi sai yake magana. Da suka kammala magana, sai manzo Allah ya kalle shi, sai ya ce masa: "Inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah wa rasuluhu." Kana da wasu qualities guda biyu na nagarta, Allah da manzonsa suna son waɗannan qualities ɗin, waɗannan nagarta. Sai ya ce manzon Allah, me da me? Sai ya ce: "Alhilmu wal ana." Alhilmu, kana da haƙuri da juriya, ina kula da ku. Wal ana shine baka da gaggawa, kana bin abu a hankali a hankali. Yan uwanka suna zuwa, kowa ya fara surutu, amma kai ka suka fahimci na aka sa gaba. Haka ne bai ga Ashakhu bin Abdul Qais, ya ce kana da qualities guda biyu da Allah da manzansa suke son su, kana da su. Hadisi ne a cikin Abu Dawud, hadisi 7321. Sheikh Muhammad Nasir yayi ta hakikin hadisin, shine al-hilmu wal ana. Kaga al-hilmu, kana da juriya da haƙuri, wal ana, baka ci da zuci, kana bin komai a nitse. Kuma magana da aka ce a nan, duk abin da bai shafe ka ba ka sa bakin ka ciki, kana tsayawa iya abin da kaga ya shafe ka. Sai ya tambayi manzon Allah, sai ce: "Waɗannan qualities biyu da nake da su, manzon Allah, shin haka Allah ya halicce ni da su? Are they inherent, inbuilt, ko kuma ni na neme su?" Sai manzon Allah ya ce: "A'a, waɗannan guda biyun haka Allah ya halicce ka da su." Wannan ke bayyana mana ɗabi'u na musulunci kala biyu ne. Akwai inherent, shine ɗabi'iyya. Wani za ka ga naturally mai haƙuri ne, in ma kana so ka sa ya fushi ba za ka iya ba, to za ka ga shi mai haƙuri ne. Maybe in ka kalli wani ɓangare kuma iya da kunya, in ka je wani ɓangare kuma in ka kalla sai ka ga watakila kuma yana da ƙarancin riƙon amana mai yiwuwa. To yanzu aikinsa shine waɗannan da Allah ya halicce su da shi, sai ya riƙe su hannu biyu, suna da sauƙi wurinsa. Yanzu inda yake da matsalar riƙon amana kuma, dole ya je wurin ya yi me? Ya yi ƙoƙarin gyara kansa ya koya. Ya sa kowa in ya tashi akwai ɗabi'un da haka Allah ya yi shi da su masu kyau, akwai wanda bayi da su. Wanda kake da su wannan sai ka sa su a sto ka kulle, wanda kuma ba ka da su sai ka tafi ka neme su. Yanzu ka zauna ka auna kanka. Bari in kira muku kowa ya auna kansa. Haƙuri, tsakaninka da Allah kana da haƙuri ko baka da shi? Kowa ya sani. Juriya, kana da juriya ko baka da shi? Kowa ya sani. Kunya ɗabi'a ce ta musulunci. Manzo Allah ya ce ba a ma samunta a wurin da babu imani.
Duk inda kaga babu kunya, babu imani. Sai ka tambaya, kana da kunya ko baka da shi? Gaskiya kana da shi ko baka da shi? Ɗabi'u ne na musulunci. Tawakkali ga Allah, kana da shi ko baka da shi? Irin waɗannan ɗabi'un kowa sai auna, sai ka ga wanne ne kake da su. Wanda baka da su, aiki ya cika, sai ka nemo su. In baka da, yanzu za ka samu gashi da ƙoƙarin ibada da azumi, amma ba yi da haƙuri. A cikin sakan 3 za ka ga ya fusata. So dole ya zama mai haƙuri. To shi yasa addini yana son mu gane ina ne muka kasa, sai mu gyara. Kun kafa hujja cikin abin da kuke da ilimi. To in ban da rashin tunani kuma, abin da ma ba ku da ilimi sai kun yi magana a ciki. Hajjatun fi ma lakum bihi ilmun, to wali ma tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilmun? Me yasa kuma mutum zai shiga abin da bai da ilimi a cikin sa? Yana cikin matsalar yanzu addini, da wanda ya karanta addini da wanda bai karanta ba, kowa mai fatawa ne yanzu a musulunci. Kowa yana fatawa. Wani lokaci kaga ai ta fatawa, daga matsala ce ta faru, kowa ya zama mufti, kowa ya zama mufti. Sannan kuma duk wani profession ba mai da haka ba. Yanzu ina zaune a nan wurin, ka yadda zan yi maka tafsirin Qur'ani, to baka da lafiya, sai in ce bayan magariba zan maka sajiri, za ka yi ta? Na ce ni likita ne, za ka ce da gaskiya kar maka da likita ne? Sai ka bincika. Me yasa kake bincika? Don baka san ina likitanci ba. To yanzu matsalar addini ta zama kowa mai fatawa ne, amma al'amarin duniya kuma kowa sai ce a'a, sai wanda ya sani yadda da shi. Wani sai ya tafi yanar gizo, sai ya ɗauko wata fatawar wani orientalist, wani ma bai yarda akwai Allah bai rasu, sai kawai hujja wai gashi nan an ce kaza, saboda kwashe kwashe. Mu yi haƙuri, duk abin da ba mu da ilimi kar mu sa baki a cikin sa, mu yi shiru, mu bar da ilimi ya magana, da za mu samu sauƙin rayuwa. Kuma ba wai kowace matsala ne sai mun sa baki a ciki ba. Za ka sa baki a matsalar da kake da abin faɗa, kuma babu wanda ya faɗa, kuma faɗan ya fi rashin faɗa. Amma ka yi niyyar faɗa, sai wani ya faɗa, kuma ka ga ya gamsa, sai ka yi shiru. Ba wai sharadi ne to ni ma sai na ce ba, ba haka addini yake ba. Daga wani ya faɗa shi kenan ya kudatar da kai. In ko muka ce kowa sai ya faɗa, to sai a bar aulawiya, ba priority. Sai kuma mu dawo sai mu ƙara duk yanzu rayuwa akan me? Akan debate din matsala ɗaya. Sai a gama kuma sai ka rasa yanzu wannan matsalar da Allah ta ƙara maka kusanci da Allah ne ko yaya? Kai kanka kana da gini, ba abin da ta kare ka da shi lahira da duniya. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. Allah ta'ala ya sa mu wani lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala.